Masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da ɗan uwa Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi cikin tarihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, Malam ya fara mana bayani akan haƙurin Annabi Yaqub akan musibu wanda suka same shi. Har Malam ya gangaro akan bayani akan muhimmancin haƙuri ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Ba don komai ba, saboda haƙuri shine ake samun ribar shi a gidan duniya da lahira. Babbar ribar da mai haƙuri yake samu shine idan aka tashi bashi lada a kiyama, to ba za a irga ba. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abin sani, masu haƙuri ana ba su ladan su ne ba tare da irgawa ba. Zan yi amfani da wannan dama in juya gurin abokin shirin namu don mu ci gaba da tattaunawa game da halin da Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim ya samu kansa da yadda ya mu'amalanci musibun da suka same shi a rayuwa. Malam Umar, Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim ya haɗu da jarabawa mabambanta kamar yadda ka ambata, kuma ya yi haƙuri.
Na'am.
To yaya ya mu'amalanci wannan jarabawa? Domin sau da yawa idan mutum Allah ya jarabce shi, yakan shiga cikin wani kunci na ya kasa control ɗin kanshi.
Na'am.
To shin Annabi Yaqub ya samu kanshi a cikin irin wannan damuwa ko bai samu ba? Idan kuma ya samu, yaya ya mu'amalanci wannan damuwar don mu yi koyi da shi?
To Malam Shu'aib, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya abu na farko ya yadda cewa komai daga wurin Allah ne.
Na'am.
Abu na biyu, ya yi kyakkyawan fata da kyakkyawan zato ga Ubangiji Ta'ala cewa komai zai iya canzawa.
Na'am. Allahu Akbar.
Kuma malamai suka ce wannan ma yana nuna cewa ɗan adam bai kamata a ce duk yanayin yanda ya shiga ya ji cewa shi kam ya halaka, ya shiga uku, ya lalace, ya yi kaza, kamar yadda wasu suke faɗa.
Na'am.
Ni kam na mutu na lalace, gashi fa yana raye amma ya ce shi ya mutu ya lalace.
Kuma na'am.
Sannan kuma abu na uku shine babu laifi mutum ya yi kuka a lokacin da wata musiba ta same shi kamar yadda ya yi.
Na'am.
Sannan kuma shi ma Sayyidina Aliyu dan Hussein dan Ali dan Abu Talib radiyallahu an tambaye shi akan kukan da yake yi lokacin da ya rasa mafi yawa da ko mutum 10 daga cikin 'ya'yansa da jikanunsa.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ya ce la talumuni fa inna Yaquba alaihi salam faqada sabtan min waladihi fa baka hatta biyaddat aynahu wa lam ya'lam annahu mat.
Na'am. Allahu
Shi bai ma san Yusuf alaihi salatu wassalam cewa ya rasu ba, amma ya ta kuka hatta biyaddat ayna, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani wa biyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kadhim.
Allahu Allahu
Saboda tsananin kuka idanuwansa sun yi fari.
Na'am.
Haka mutum babu laifi ya kuka idan wata musiba ta same shi, dan adam ne kai.
Na'am.
Kukan nan yana sa abun ya ɗan yi sauƙi a duk lokacin da kai kuka.
Allahu Na'am.
Sai dai kuma ba a so a cikin kukan mutum ya kuka yana cewa Allah me na maka ko me yasa akan haka za ya faru da ni da sauransu. Wannan yana daga cikin matsayi da mutum ya kamata ya ɗauka idan musiba ta same shi.
Na'am.
Sannan abu na huɗu shine, abu na biyar shine ya yi haƙuri irin haƙurin da Annabi Yaquban ya yi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Saboda shi haƙurin da ya yi haƙuri ne wanda ya yi sabrun bila shakwa.
Na'am.
Shine as-sabrul jamil.
Na'am.
Fa sabrun jamil.
Na'am.
Wannan sabrun jamil din kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce sabrun bila shakwa, kamar yadda Yaqub alaihi salatu wassalam ya faɗa yake cewa innama ashku bathi wa huzni ila Allah ma'a qawlihi fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Na'am. Allah. Allah.
Yace fa shakwa ila Allah ta'ala la tunafi as-sabr al-jamil.
Na'am.
Idan mutum ya ce yayi haƙuri, haƙuri mai kyau, haƙurin ma har an sifanta shi da haƙuri cewa mai kyau.
Na'am. Na'am.
Mutum yayi haƙuri, haƙuri mai kyau shine kar mutum ya ɗauki wannan abin da ke faruwa da shi ɗin ya sa shi ya lalace daga tafarki mai kyau wajen haƙuri.
Na'am.
Ya ɗauki al'amarin da ya same shi zuwa wurin boka.
Na'am.
Misali, wannan mummuna al'amari ne.
Na'am.
Mutum ya ɗauki al'amarin da ya same shi ya kai wa boka. Mutum ya ɗauki al'amarin da ya same shi a matsayin abu ne da zai hana shi mu'amala da mutane gaba ɗaya.
Kamar yadda wasu ke yi, idan ya musiba ta same sai ya daina magana, ya daina shiga cikin jama'a, ko ya bar gari ko makamantan wannan.
Kamar yadda wasu suke. Ko ya bar gari, ko kuma ya ɗauki abun a matsayin hanyar nema.
Wata musiba ta same shi sai ya rinka ɗaukanta a matsayin hanyar nema, ya rinka bin mutane yana cewa ga abin da ya faru da ni, ga abin da ya faru da ni, da nufin mutane su bashi kuɗi ko da nufin mutane su azurta shi.
Kuɗi. Mm.
Wannan ma yana daga cikin shakwa, kuma ba a yin shakwa illa ila Allah, kai kuka.
Na'am. Kamar kai kuka ake yi. Mm.
Shi yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah.
Allahu akbar.
Duk wannan fushin da kuka ga ina ta yi fa, da ibiyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kadhim, da rasa 'ya'ya uku, da wane ne da wane ne, dukkanin su bana kaiwan kuka na wurin kowa sai zuwa wurin Allah madaukakin sarki.
Allah.
Wanda wannan kuma baya kore haƙuri, saboda daman ɗan adam a ɗabi'ance yana yin fushi akan wani al'amari da ya same shi mummuna, ko zuciyarsa takan shiga kunci akan wani al'amari da ya same shi mummuna.
Allahu akbar. Mm.
Sannan kuma an sa masa cewa idan ya ɗan yi kukan nan, ya ɗan yi hawaye, sai ya ji sanyi.
Sai ji sanyi. Allahu akbar.
To idan ya ji sanyi fa, musibar kuma bata fita, bata samu warwarwa ba,
Na'am.
ba a samu warwarwar musiban ba, gunwa zai koma? Gun Allah.
Sai kuma Allahu akbar.
Shine innama ashku bathi wa huzni ila Allah.
Na'am.
Wannan shine manhajin da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya bi wajen mu'amalantar musiba, wanda wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a rayuwar 'yan adam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To, Malam Umar, ka yi mana bayani game da da'awar Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da kuma irin jarabawar da ainihin Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim ya ainihin haɗu da ita.
Na'am. Na'am.
To tambaya a nan, shin a rayuwar Annabi Yaqub bayan waɗannan abubuwan da ka ambata, shin akwai wani aiki wanda Annabi Yaqub ya yi wanda al'ummar musulunci a yau za ta ci moriyarta, ko kuma al'ummar musulunci suka ci moriyarsa, kamar yadda muka samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya gina Ka'aba da makamantan irin waɗannan?
Na'am. Kuma gashi shi ma Annabi Yaqub ɗin jika ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Ƙwarar gaske. Na'am.
To lalle Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya zo a tarihi kan cewa shi ya gina Baitul Maqdis, masallacin Qudus a yanzu wanda yana ƙasar Falastin.
Na'am. Na'am.
Ya zo a tarihi cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam cewa shi ya gina Baitul Maqdis, ya zo a tarihi abin nan. Kuma Ibn Kathir rahimahullah yake cewa wannan maganar tana da wajahi, ma'ana tana da abin dubawa ko kuma akwai gaskiya a cikinta, cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shi ya gina masallacin Falastinu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyukan Annabi Yaqub wanda suke za su saura, za su saura har ranar tashin alkiyama a cikin al'umma, kamar yadda kakansa ya yi.
Na'am. Na'am. To malam, na'am. To Allah gafarta malam, wannan masallaci na Qudus, shin yana da wani fifiko ne ko wani falala na musamman akan sauran masallatai? Domin ya tabbata cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi falalan masallacin shi da ke Madina.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda kowa ya san falalar masallacin Ka'aba. To shin masallacin Baitul Maqdis yana da wani falala na musamman akan sauran masallatai, ko shi ma kamar masallacin Kaduna da Zaria da Nijar da Ghana da Sokoto ne? Ko ya abin yake?
To masallacin Qudus ba kamar waɗannan masallatai ba ne da ka ambata, gafarta malam.
Na'am.
Masallacin Qudus yana da falala a shari'a ko a musulunci, wanda wannan ma yana nuna cewa addinin musulunci addini ne da ya samo asali daga waɗannan annabawan gaba ɗayansu, kuma yana nuna cewa annabawan Allah dukkaninsu abu ɗaya ne, ba kamar yadda Banu Isra'ila suke ware wasu annabawa ba su ce waɗannan annabawansu ne.
Na'am. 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 Na'am.
Na ga abin da ba mu yi bayani ba a kai shine idan an ce ya bani Isra'ila fa, to ana nufin zuriyar Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam.
Na'am. Duk na Ƙur'anin nan?
Duk na Qur'ani in ka ji an ce ya bani Isra'il, saboda lafazin Isra'il shine Abdullah, bawan Allah, ana nufin Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu din, ba su gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'imar ba, sai suka kafirce wa Allah.
Na'am.
Bayan kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin wurare daban-daban, ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
Allahu akbar.
Sannan kuma a wani wurin Allah madaukakin sarki ya ce wa anni faddaltukum alal alamin.
Alal alamin.
Allah madaukakin sarki ya sa suna da falala a duniya, suna da falala a rayuwa akan sauran mutane, saboda wannan Abin da ya biyo baya na zuriyar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
An samu annabawa daga cikinsu da yawa.
Na'am.
To sai suka kafirce.
Na'am.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
Na'am.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sai kaga mutanen su suna ta aikata munanan ayyuka.
Na'am.
Amma mutanen mu musulmi kuma mun yadda da cewa annabawan su banu Isra'ila da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya fito daga tsatson Annabi Ismail alaihi salatu wassalam dukansu ɗaya ne mu a wurin mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa a wurin musulmi da Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Qudus duk ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Suna jin waɗannan a cikin ransu.
Sai dai bambancin fifiko.
Sai dai bambancin fifiko.
Na'am.
Ka'aba in mutum ya sallah a wurin zai samu ladan sallah 100,000.
100,000.
Sallah ɗaya. In mutum ya sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu ladan sallah kamar ya yi sallah 1,000.
Na'am.
In mutum ya yi sallah a masallacin Qudus kuma zai samu ladan kamar ya yi sallah 500.
Yanzu misali yanzu in ina Ghana, da wanda ya je masallacin Baitul Maqdis, in ne azahar a masallaci na da ke Ghana ko a Niger ko a Najeriya, yana daidai da wanda ya yi wannan sallah azahar ɗin a Baitul Maqdis sau 500.
Na'am. Na'am. Sau 500. Wannan shine tabbatacce kamar yadda ya zo a cikin hadisai akan waɗannan masallatayya guda uku.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid.
Na'am.
Ba za ka niƙi gari ka tashi ka tafi wani wuri da niyan ibada ba sai zuwa ga masallatayya guda uku.
Na'am.
Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce sai zuwa ga wurare guda uku ba. Sai ya ce sai zuwa ga masallatayya guda uku. Dan ya nuna cewa dukkanin wurare a duniya da masallatai da wanda ba masallatai ba duk basu bai halatta mutum ya je ba sai wani masallatan.
Na'am.
Makabartu duk bai halatta mutum ya je ba. Wurin wani malaminsa da niyan ibada ko da niyan tattakin ya bauta wa malamin, ko ya tafi tattaki daga garinsu zuwa garin Zaria don ya je wurin wani tattaki.
Na'am. Dan dai ina ɗan Zaria algafata malam?
Ko da haka ne babu dalilin da zai sa ya yi haka.
Na'am. A to yanzu malam tun da ka tsokalo maganar tattakin nan, ka ga a waɗannan shekaru hakikatan hakan yana faruwa.
Na'am.
Sai ga mutane sun taso daga Zaria, a wato daga Kano sun zo Zaria, daga Sokoto, daga Bauchi ya tako a ƙafa ya zo Zaria don ya yi wani zaman makoki.
Wani ma har daga Bauchi.
Wannan baya cikin addini
Baya daga cikin addini kwata-kwata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Masallataya guda uku ne kaɗai ake zuwa da niyyar ibada duk duniya.
duk duniya.
Wasu sukan tashi su tafi daga ƙauyukansu can ƙauyen Taraba ya tafi Sokoto Hubbaren Shehu
Shi ma ba a zuwa.
da niyyar ibada.
Amma za ka iya zuwa da niyyar buɗe ido.
Wasu ma idan suka je sau bakwai shikenan kamar sun yi aikin haji.
Subhanallah.
Haka Fulanin ƙauye suke ɗauka.
Na'am.
To kaga irin waɗannan suna daga cikin munanan abubuwan da ya zama wajibi mutanen mu su sani.
Na'am.
Sannan kuma su san falalan waɗannan wuraren.
Na'am.
Makka, Madina da Qudus.
Na'am.
Na'am.
Allah ya datar da mu kuma na'am.
Kar mutum ya je ko ina a duniya da niyyar ibada, ko Sokoto, ko Zaria, ko gun wane ne, ko Bauchi ga wanda suke tafiya wurin shehi.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wannan abubuwa ne da suka saba wa addini.
Na'am.
Abin da ya fi shine ka je wa umarnin Allah a duk inda kake.
Na'am. Allahu Akbar.
In Allah maɗaukin sarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni to ka bi.
Allahu Akbar.
Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Allahu Akbar.
Dan su suna kiran ku ne zuwa ga abin da zai rayar da ku. Wanda ba su ba kuma zai kira ku ne kawai zuwa ga son ransa.
Allah ya tsare mu.
An kira su su yi tattaki. Wa zai kare su daga hanya, daga sharrin hanya da matsalolin da ke hanya? Sannan kuma shin wanda ya kira su su yi tattakin nan kafin su zo garinsa, shi zai iya yin tattaki ko daga anguwansu zuwa ga wani anguwa da ƙafa?
To ni dai mutumin Zaria ne malam.
Na'am.
Na san tsakanin gidan shi wannan Zakzaky da ake tattaki zuwa gurin shi zuwa inda ake taruwa bai wuce kilomita 10 ba.
Na'am. Na'am.
Shi bai iya wannan tattakin.
To, kilomita 10.
A mota yake zuwa sharɓeɓiya tana numfashi kuma jami'an tsaro.
Da jami'an tsaro.
Daidai lokacin da mata da yara da tsoffi suke niƙo gari Su kwana a titi in lokacin sanyi ne, in lokacin ruwa ne, su zo gurin shi bai ko tunani su ba sa iya yi, domin kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk wani aiki na ibada waye a gaba?
Shi ne a gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ka tsare mu.
Shi yafi kowa, kuma shi yafi kowa matsayi, amma kuma shi ne a gaba.
Allah ka tsare mu. Haka yake.
Mutane bayan Allah suna kwance suna ta baccin su, suna sharɓan bacci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nafila da daddare.
Allahu akbar.
Saboda yayi gaba gaba wajen daman shi alkhairi musabaka ake, amma tun da ya kwanta a gidansa ya ƙi tafiya tattaki, mun san cewa ƙarya ne tattaki, ba addini ba ne.
Gaskiya. Ga wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a Madina, aka ce sai aka ji wani ƙara.
Na'am.
Kaman a yau ka ce bom ya tashi. Sahabbai suka rikita, suka firgita. Kowa ya fito ya ga me ke faruwa. Leƙo wannan za su yi, sai su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya je inda ƙarar yake, har ya dawo.
Na'am.
Shi ba wai har Annabi ya je, gashi ya zo akan wani irin doki da ba siddi ba linzami, manzon Allah yana jin ƙara har ya fita.
Har ya je ya dawo. Allahu akbar.
Saɓanin waɗannan shaiɗanun shugabanni waɗanda suke jagorancin mutane zuwa ga halaka da ɓata.
Allah ya sauwaƙe.
Amin malam. To, algafata malam. A baya ka ambaci ƙissar Annabi Yaqub alaihi salatu wa atammu taslim a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana cewa am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kai bayanin cewa da'awar Annabi Yaqub ƙashin bayanta shine kira zuwa ga tauhidi, kuma shine ƙashin bayan da'awar dukkan annabawa.
Na'am.
To nan abin nake so mu ɗan zaƙulo shine muhimmancin wasiya a rayuwar musulmi.
Na'am.
Tunda kaga Annabi Yaqub wajen mutuwa ne wannan wasiya. To malam, menene muhimmancin wasiya ga rayuwar musulmi?
Na'am. To wasiyya dai ita ce wani jawabi ko wani bayani da mutum zai wa wani ɗan uwansa da nufin tausayawa ko da nufin shiryarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine wasiyya. Kuma wasiyya a musulunci tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda yana daga cikin muhimmancinta shine Allah Maɗaukin Sarki ya saukar da sura kacokam da take magana akan wasiyya.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Na'am. Allahu akbar.
Lalle dukkanin mutane, bayan Ubangiji ta'ala ya rantsuwa da lokaci, ya ce dukkanin mutane suna cikin asara sai waɗanda suka yi haƙuri, suka yi imani, suka aikata ayyuka mai kyau, suka yi wasiyya da gaskiya, suka yi wasiyya da haƙuri.
Na'am. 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 Na'am.
Sai wasu malamai suka ce wannan suran sura ce kacokam akan wasiyya, saboda an yi magana akan wasiyya a ayar ta ƙarshe.
Allahu akbar. Rasul.
Sannan kuma shi ko saƙon da surar ta isar wa jama'a da al'ummar musulmi shi ma wasiyya ne.
Haka yake.
Don haka wannan yana nuna muhimmancin wasiyya a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma yana daga cikin muhimmancin wasiyya shine Ubangiji ta'ala ya yi wasiyya shi da kansa.
Shi da kanshi. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya yi wasiyya wa wasainal insana biwalidayhi husna.
Ihsana. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya yi wasiyya wa ɗan adam da cewa mai ya kyautata wa iyayensa.
Na'am.
Sannan kuma a wata ayar Allah maɗaukin sarki ya ce wa laqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah.
Allahu akbar.
Haƙiƙa mun yi wasiyya. Ubangiji ta'ala da kansa ya yi wasiyya wa waɗanda suka gabace mu da mu kanmu cewa mu ji tsoron Allah.
Allahu. Allahu akbar.
Wasiyya tana da muhimmanci saboda Ubangiji ta'ala ya yi wasiyya.
Allahu akbar.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma abin koyin mu yayi wasiyya.
Na'am.
Usikum wa nafsi bi taqwallah was sam'i wat ta'a.
Allah. Allahu akbar.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana mana wasiyya, yana yi wa sahabbansa da shi kansa da jin tsoron Allah.
Na'am.
Nan ita ce wasiyar da tafi kowace tsada a duniya.
Allahu akbar.
A yi wa mutum wasiyya da cewa ya ji tsoron Allah, saboda ita ce wasiyar da Allah maɗaukin sarki ya yi wa mutanen farko da kuma mutanen ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma bayan wannan akwai misalai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi wasiya. Sannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wasiyar da ya yi a dunkule ya yi wasiya wa wasu, kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu anhu yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa wasiya da cewa kar ya bar abu, ya masa wasiya da abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am.
Da wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Mu'adh, da kuma wasiyoyi daban-daban Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi, kamar wasiya da yin aswaki.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi ma yayi wasiya.
Allahu akbar.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu.
Allahu akbar.
Jibril alaihi salatu wassalam bai gushe ba yana min wasiya da muhimmancin kyautatawa makwabci, har na yi tunanin cewa sayuwarrithuhu, zai gadar da makwabci.
Na'am. Na'am. Wato idan maƙwabci ya mutu,
Ma'ana idan makwabci ya mutu cewa zai gaji dan uwansa.
zai gaji maƙwabcinsa.
Wannan ma yana daga cikin wasiyoyi da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yayi. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ma yayi wasiya. Lokacin da aka soke shi, Abu Lu'lu'at al-Majusi ya soke shi, sai yake cewa as-salatu as-salah. Har ma yake cewa mutane tunda an soke shi yana cikin sallah ne, ya ce musu kun yi sallah? Suka ce Amiral Mu'minin, ga yanayin da muke ciki. Ya ce a'a, ku yi sallah, ku yi sallah. Yana daga cikin wasiyoyi kuma da Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa shine as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum.
Na'am. To ala gafarta malam, ka fara bayani akan muhimmancin wasiyyan nan. Shin wani ta'asiri wasiyya take da shi, musamman wasiyyar da uba yake ma 'ya'yan shi? Domin mun samu cikin magabata sun kasance idan suka zo mutuwa sukan yi wasiyya.
Na'am.
Alal misali Imamu Nafi, malamin Ƙur'ani, an ce lokacin da ya zo mutuwa 'ya'yan shi sun taru suka ce baba kai mana wasiyya.
Na'am.
Sai ya ce musu fattaqullaha wa aslihu zata bainakum.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah ku gyara tsakanin. To shin menene ta'asirin wasiyya ga 'ya'ya musamman idan uba ya yi musu? Sa'annan wasiyya ta taƙaitu ga abin da mutum zai faɗa ne ko har da abin da ya rubuta duk ana kiran shi wasiyya?
Yana daga cikin abubuwa masu da suke nuna muhimmancin wasiya shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bai halatta ga mumini
Na'am. Na'am.
wanda yake so ya yi wata wasiya ko kuma yana da abin da zai yi wasiya da shi har ya yi kwana biyu bai rubuta wannan wasiyar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ma yana daga cikin abubuwan da suke nuna muhimmancin wasiya.
Allahu.
Idan kana da abin da kake so ka yi wasiya a kai, to ka yi ƙoƙari ka rubuta wannan wasiyan kowane lokaci ya zama yana tare da kai.
Saboda baka san lokacin da mutuwa ta zo maka ba.
Yawwa. Wannan a cikin hadisin kuma akwai juzu'i na amsa akan tambayar da kai ta biyu.
Na'am.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa wa wasiyatu maktubatun.
Na'am.
Sai wasiyarsa ta zama a rubuce inda ra'sihi, a kusa da kansa, ma'ana a ƙarƙashin filonsa.
Allahu akbar.
Ta yanda yana mutuwa farkon abin da za a fara in an ɗaga filon sai a ga wasiyar da ya rubuta, ko kuma a ajiye a wani wuri dai wanda yake a fili wanda za a gani, ko wanda za a yi tunanin cewa documents ɗinsa suna wajen ko kayayyakinsa suna wajen, za a je a bincika sai a gani sai a nafaza wannan wasiya.
Na'am. Allahu.
Kenan wasiya kashi biyu ce, akwai rubutacciya akwai kuma ta baki.
Na'am. Allahu akbar.
Wasiya rubutacciya ita ce wacce idan mutum ya rasu ya tafi ya bar duniya za a duba a karanta a yi amfani da ita. Na ji wasu daga cikin mutane suna irin waɗannan wasiyoyi na alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya sa wannan abun a cikin sadakatul jariyansu.
Na'am. Amin.
Wani na ji an ce yayi wasiya da 1/4 dukiyarsa saboda bai da 'ya'ya a garin Sokoto.
A Sokoto ko? Ƙwarai ƙwarai.
Sannan kuma wannan wasiyar abin da aka yi shine aka ɗauki ginin kacokam ɗinsa aka ba wa ƙungiyar addinin musulunci wacce za ta taimaki addini.
Allahu akbar.
Kaga wannan ba ƙaramin abu ne da yake nuna muhimmancin wasiya ba a cikin rayuwar 'yan adam.
Allahu akbar. Na'am.
Don wasiyar kaga a nan bata amfane shi shi kaɗai ba, ta amfani society ne gaba ɗaya da al'umma.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Allah ne ya san yanayin yanda ko adadin waɗanda za su amfana da wannan wasiyar.
To Allah gafarta malam, a gurguje idan mutum ya tashi barin wasiya yana daman ya yi wasiyar dukiyar shi gaba ɗaya ko wani yanki aka ba shi dama ya wasiya da ita idan abin ya shafi dukiya ne?
Na'am. Idan yana da magada, to lalle mutum ba zai yi wasiya da abin da ya wuce 1/3 dukiyarsa ba.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Sa'ad, yake cewa ai kana da magada, la innaka la an tatruka warathataka aghniya khairul laka min an tatrukahum alatan yatakaffafuna an-nas.
Na'am. Allahu akbar.
Da a ce ka bar magadanka ai suna ta roƙo, ai gara ka bar su masu wadata.
Abin hannunsu. Na'am.
Sai ya ce to zan yi wasiya da ɗaya da rabi. Sai manzon Allah ya dakatar da shi akan 1/3. Ya ce ath-thuluth wa thuluthu kathir, 1/3 ma yana da yawa.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Da haka In dai a babin dukiya ne kuma mutum yana da magada, to baya wuce 1/3.
Na'am.
Wannan shine abin da ya zo a shari'a.
Na'am. To Allah sa.
Sannan ba a yin wasiya wa wanda zai gado.
Na'am.
Wannan kan Allah ya riga ya raba kayansa. In mutum ya mutu ko in mutum zai mutuwa ta zo masa ko ta gabace shi ko ta gabato masa, to ya haƙura ya bar gado kan Allah ya raba kayansa.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ba wani tashin hankali a cikinsa.
Na'am.
Sai dai wasiya ga wasu wanda yake so ya kyautata musu bayan rasuwansa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ya masa ya bashi lada akan wannan al'amari.
Na'am. Na'am. To Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Na'am.
Hakikatan malam ka koro bayanai masu matuƙar muhimmanci musamman akan wasiya, amma kuma lokaci ya mana halin nasa.
Na'am.
Sai dai mu ba da shawara ga 'yan uwa da masu sauraron wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a nemi malamai su ƙara faɗaɗa bayani akan hukunce-hukuncen wasiya da nau'ikansu da abubuwan da ya kamanci haka.
Na'am. Mm. Mm.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki gare ka Malam Umar, sa'an nan muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi za a zo a ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Muna maka fata alkhairi kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya baka gudunmawa a cikin wannan shirye-shirye da kake gabatarwa.
Khair.
Masu kallon da sauraron mu duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a yau. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyaye wasu, sai idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki amfani da mu abin da muka ji kuma muka karanta. Sai a mako na gaba idan Allah ya sa muna sauran numfashi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.